Littafi Mijin Buzuwa, kashi na 78. To alhamdulillah, muna nan dai har yanzu a cikin littafin Zainab Idris Makawa mai taken Mijin Buzuwa, Zainabu. Har ila yau dai daga taskar ɗan Hamza wadda ya samu ɗaukar nauyi daga Sa'anti Ɗahara, mutanen Yalwan Shandam. To a gurguje dai kawai mu samu mu ƙarisa abin da ya rage a Mijin Buzuwa. Ko zai ƙare a 80? To ban sani ba. Mu je zuwa dai kawai. Shikenan, ai sauraro lafiya. Ya ɗauka dai abin wasa ne, gashi abu ya zamo gaskiya, domin har safiya bana gidan. A ranan kuwa cikin tashin hankali ya kwana. A littafi da ya gabata dai, in ba na manta ba, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labarin ɗin a madadin al'ummar taskar ɗan Hamza, Zainab Idris Makawa, wato Zainabu da ta rubuto, Anti Ɗahara da suka ɗauki nauyin kawowa, Yalwan Shandam, fatan alkhairi. Tunani yake ina na shiga, domin dai garin mu dai idan da can na je daɗin mu zai kira shi shaida mai mun sauka lafiya. Tun safe ya kira daɗi, bayan sun gaisa ya rasa abin da zai faɗa ma daɗin mu, inda ya tambayi jikokin shi ya ce, "Daɗi, ai na kira in ji ne ko sun zo gida. Ba ta gidan ne?" Daɗi ya tambaye shi ya ce, "Mun yi magana ne." Nan ya mai bayanin komai akan karatun nan da muke tun jiya. Yace da na fice daga gida da safe ban da ba har yanzu. Hankalin daɗi ya tashi sosai, inda ya kwantar ma AA hankali, domin shi ma yana jin inda hankalin shi ya tashi. "Bari zan bincika na ji, saboda na san halin Khadija, ba za ta je inda ba haka ba, ba zai yiwu ba. Zan kira tangane." Sai shi kenan. Shine shi yasa na kira, domin ina so in ji yadda abin yake. Na ji tsoro ba kaɗan ba kar wani mugun abin ya same ta, don yanzu duniya ta lalace. Sun raba da daɗi akan zai shiga cikin yan uwa a jikotan inda na je. Inda ya kashe waya ya fara tunani, to ina ya kamata ya fara kira. Can daɗin Khadija ya ce, "Babu matar da ta taɓa min haka a gida sai ke. Yau kam wannan bakin shawaran ya zo miki. Yaushe wannan bakin shawara ya zo da kika aikata haka har kika fita da yara ba tare da kin sanar da ni ba?" Hankalin shi in yayi dubu ya tashi, ya rasa yadda zai. Har ƙarfe 4 babu wani wanda ya ji bayani daga inda nake. Tun safiya daɗi shi ma yake ta nema labari dai babu inda bai je ba, shiru. Lokaci ɗaya ya zabge, domin ko yana cikin tashin hankali. Kwana 3 an rasa inda nake, ana ta bincike, kowa bai yi tunanin hakan ba. Hakan ya sa ya fahimta ba fa lafiya ba. Gida yana nan ko cikin hikima ya fara tambaya na. Ban ɓoye mai komai ba, na faɗa masa abin da ke faruwa. Kakana kenan. To shi kenan, tunda haka abin yake, zauna a nan, kar ki damu. Ni zan kira su daga baya, zan faɗa musu abin da za a yi kamar yadda yake tafiya. Na ji daɗin hakan ba kaɗan ba. Ki ci gaba da zaman ki, babu komai. Shi kenan, ba abin da zai faru. Zauna abinki. Nan kuwa na gama komai. Ina ta tunani kamar in kira Maryam in faɗa mata, a'a, sai nake gani ina idan kuwa har hakan ɗin na kira ta ma wani abu ne. Na gama yanke shawarin hakan, na kunna wayana. Ina kunna wayana ba da jimawa ba kiran Maryam ya shigo. Na ɗauka, na ji tana faɗin, "Khadija, ban san me yasa kika yi haka ba, na abu na rashin hankali na jahilai. Ina kika shiga dan Allah? Kin tare wa mutane hankali. Kar ki damu, ina garin mu." "Garin ku Mina kenan?" Na ce. "Eh to, Mina garin mu ne." "Ba Mina ba ne, asalin garin mu na zo. Na san ko na je Mina ma iyayena ba za su share min hawayena ba. Kin san dai ba zan bar karatu na saboda shi ba. Khadija, yana da kyau ki tsaya a fahimci juna maganan nan, ba wai ki tafi wani wuri ba." Ina ganin zai saurare ni a yadda ta ya za a yi saurare ni a yanda ya ɗauki zafi yanzu. Muna gama waya ta danna wa AA kira, suna tare da Yusuf. Ya ɗauka tare da sallama, ta ce, "Mun yi magana da ita." Da sauri ya ce, "Tana ina ne haka?" Wai garin su ta tafi can jihar Kebbi, a birnin Kebbi. Ya ce, "Kebbi kuma? Garin ya aka yi ta je har can?" Yusuf ya tambaye shi. "An ganta dai?" "Eh, an ganta." "To babu matsala." Suna gama magana da Maryam ya dubi Yusuf ya ja tsaki tare da faɗin, "Kebbi ta tafi don hauka irin nata." Yusuf ya ce, "Tunda dai an san inda take, ai shikenan, hankalinka ya kwanta. Tunda an san inda suke, kaga tashin hankalin nan ya ƙare." Nan kuwa ya kira mutanen Naija ya gaya musu bayani menene haɗin mutanen Naija da kuma Kebbi. Yusuf, to ni dai ban sani ba. To ai ina ga kamar mutanen Naija da Kebbi kusan abu ɗaya ne, in ma bambancin akwai to kaɗan ne. Ya ja tsaki Yusuf ya ce, "Lallai kan dama su Khadija mutanen Kebbi ne kenan. Ai kuma ta taɓa faɗa mini cewar Su Fulani ne kuma sun zo daga wani gari ne. Kuma kaga ban taɓa tunanin haka ba. Nan ya kira daɗi na ya faɗa mai, sai dai daɗi yana zaune daga inda yake ya miƙe tare da cewar, "Kebbi fa kace?" Kwarai kuwa, haka ta faɗa ma ƙawarta. Suna gama waya daɗi ya kira layin hajiyansu, kira na shigowa ko domin momi ta gaji da ɓoye mata kada ta yi laifi ta bar ta cikin wani irin yanayi ta kira ta. Faɗa ta masa ba kaɗan ba tare da faɗin, duk inda yarinyar nan take ka je ka nemo 'yar mutane, tunda kai ka ce baka san mutuncin mutane ba, saboda akan wannan baƙar matsiyaciyar matar taka ne za ka yi mata abu ta bar gida ba. Hajiya an gansu suna Kebbi, can ta tafi wurin 'yan uwan mahaifinta na can. Nan Hajiya ta zage shi ta yi mishi faɗa ta tas, ran shi ya ɓaci ba kaɗan ba, tunda har ka bari hakan ya faru. Bata bari ya mata bayanin komai ba, ta ce duk yadda za a yi yau ba sai gobe ba. Da ƙyar ya sha kanta ta amince akan gobe gobe ka je ka dawo da yarinyar nan, in ba haka ba sai na mugun ɓata maka rai. Ba kaɗan ba. A gida ko ce masu Altine gida na je, ba don sun yadda ba su ma suka ƙyale shi. Bayan muna gama waya da Maryam na ƙara kashe waya na saboda ita ma domin na yi hakan ta ɗauka mini, na kira ta ne don ta ɗauka min excuse a makaranta. Hakan kuwa da ba don haka ba ba za ta same ni ba. Ina so na bar su su wahala sosai, babu wanda ya san inda na tafi har 'yan gidanmu. Tunda muka yi waya da Maryam ta faɗa mini yadda hankalin shi ya tashi ba kaɗan ba kan rashin sanin inda muka shiga, na ce tsiyan shi ya sake shi kenan. Domin haka ba zan koma ma gidan shi ba, bare har ma ya ce zai wulaƙanta ni tunda ba so na yake ba. Halla, ke waye ke miki wannan shashancin huɗu ban banzan ne? Wannan ai haukan banza ne. Ke kanki kin tabbatar da AA yana son ki ba kaɗan kaɗan ba, inda hankalin shi ya tashi. Allah sarki, ke ba a kaina ba ne, akan yaren shi yake haka. Ni ba abin da zai dame ni, ganin za ta dame ne na kashe wayana baki ɗaya off. Za su yi ta nema na dan na faɗa wa Maryam. Duk da haka dai kuwa ta faɗa wa kowa inda nake. Ai aikin banza ne, tunda ko ta faɗa ba yadda za su yi da ni. Washe gari ban san irin sammakon da suka buga ba. Ƙarfe 4 kawai na gansu a ƙofar gida tare da mutane, inda da shi da Yusuf da wani abokin shi ne. Mun yi hira kuwa a nan kuwa inda kakan nan namu ne ya sauke su. Suka gama komai suna ta hiransu. Ban taɓa zaton zuwansu da wuri haka ba. Nan dai matar kakan namu ta ce ƙaryan banza kawai, to ba zai yiwu ba. Ke kin samu miji su keke ma za ki zo kina wa mutane rashin kunyan banza. Sai ba zan je ko ina ba, ai gida na zo. Nan dai suke ta dariya muka yi ta magana. Bayan sun gama hutu ne da wani abin arziki da suka ɗan kawo wasu daɗi na ƙorafin rashin zuwan su gida, suka ba da haƙuri inda aka kawo zancen mu abin da ake yi. Aka kira ni na zo cikin hijabi na har ƙasa na zauna na gaida su daɗi. Na ɗauka zai yi fushi da ni, amma sai kawai na ji ya ce, "Khadija kenan, ban san me yasa zaki yi haka ba. Da komai da komai muna raye zaki kwaso ƙafa ki zo ki tayar ma mutanen nan hankali." Murmushi kawai na yi na nokar da kaina ƙasa, inda kakanmu ya fara magana ya ce, "Alhaji Abdulsamad, matarka ta kawo min ƙorafi da ƙaranka. Mu duk da kawaici irin namu na Fulani, to ba zan yi haka ba, dole zan dubi lamarinta. Ka san tana karatu ka aure ta, a makaranta ka ganta, to babu ta yadda za a yi a halin yanzu ka tauye mata karatunta. Duk da mu mutanen ƙauye ne ba mu yi boko ba, amma mun san muhimmancin shi a yanzu, ba zai yiwu a tauye ta ba. Muna son jin wani dalili ne ya sa har ka kai ga matsayin tauye mata karatunta. Karatunta dole ne za ta ci gaba da shi." Ya gyara zama, domin kuwa tun da na shigo ya ɗaga kai ya kalle ni ya kau da kai bai ƙara kallo na ba. A yanzu ne ya ɗago ya fara faɗin, ba wai da wani manufa na idan na hana ta karatunta ba, tunda da shi na same ta kamar yadda kuka faɗa. Matsala na da ita akan yara ne da za ta bar su a gida ta fita. Na yi mata magana akan haka shine matsala. Ai ina ganin ba dole ne sai ta bar su a gida ba, tunda idan ta tafi da su akwai masu kula da su, ba za ta shiga da su wurin ɗaukan darasi ba. Me dalilin da za ta bar su a gida? Na yi mata magana akan haka, ta riƙa fita da su, in ba haka ba sai dai ta bar karatun. Malam ce to babu komai, wannan maganan ta wuce. Yanayi na rayuwa a halin yanzu komai sai da haƙuri game da zamantakewa na mata ba ɗaya ba, zamantakewa na kishiya a gida. Ba zan ce maka komai ba, tunda mu Fulani ne, ba a san mu da raki ko kuma ragwantaka a kan kishiya ba. Hakan ba zai dame mu ba, balle wata wai bozuwa ta tayar mana da hankali. Ba za mu taɓa damuwa da wannan zancen ba, amma abin da nake so ka kula, Ka tsare wa kowa haƙƙin shi da yake kanka, ka daidaita tsakanin iyalanka. Zancen yara da kake magana kuma ka ƙwace a hannun wancan kishiyar, to ba mu yadda ba. Ka ba da dalilin da ya kamata akan haka na yin haka. Shi ma kuma mun ga hakan yana da kyau a ce an yi shi. Na sa ido ne na fahimci idan kana da manufa. Nasiha sosai ya yi mana sosai a wannan ranar, inda Yusuf ne ya tambaya ya ce, ba tare kuka zo ba ne? To sai ku bari idan mun shirya ta za ta dawo, amma sai ta yi sati guda a nan, tunda nan ɗin ma wurin ‘yan uwa ne. Dama kuma ba son sada zumunci kuke ba ku yaran zamani, to dole za ta yi sati a nan, kuma ba tare kuka zo da ita ba. Ku yi tafiyan ku ku bar ta, za mu kawo ta da kanmu. Don haka babu wani abu, mu ma za mu kawo ta mu zo mu ga inda take domin sada zumunci. A hakan kuwa aka gama komai. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Mijin Zubuwa. Yusuf sai murmushi yake yi ba kaɗan ba, inda yana nan tunda aka fara magana AA na kula da haka, sai da suka fito har suka yi magariba ban ƙara ganin shi ba. Guntun tsaki Yusuf ya ja, inda ya kalle shi da murmushi mai sauti ya ce, dama na faɗa maka ai, Khadija daban take a cikin matanka, gashi ka gani. A tunaninka kai baka ga macen da zaka bar abin da kake yi dan ita ka je inda take ba. To yanzu ka gani, mata fa suna suka tara, Khadija dai ta nuna maka ita ɗin daban ce, ba dukiyanka ne ko wani abu ne naka ne a gabanta ba. Zama yayi yana tunani, ya tattara rigan shi domin jin daɗin alwalan da zai gabatar, ya ce, a tunaninka dan Khadija na zo nan ko me? Ba dan ita na zo nan ba, ina son sanin wanda ta yi tafiyan nan da shi ne da kuma wanda ya taimaka mata. Kai ma dai ka san ba wani abu, saboda yarana ne. In ba dan haka ba, ba abin da zai sa na biyo ta. Yaran waye ya haife su da zaka ce wai yaranka? To ka ɗauke su ka tafi da su mana, ba shi kenan ba. Irin yabon da ta samu akan zuwan nan nata ma ai daban ne ba kaɗan ba. Kyale Yusuf yayi inda yake gabatar da alwalan shi da tunanin maganganun Yusuf. Lallai Khadija daban take, yana tunani a ran shi, shi ma fassara tana da wuya sam. Abin da ke gaban abinta daban ne da sauran na matan shi. Abin da yake da shi bai rufe mata ido ba ko kaɗan. Bayan sun dawo daga masallaci ne aka gabatar musu da abinci da za su ci. Nan suka wuce birnin Kebbi, za su kwana, washe gari su kama hanya. Wani yayana ne ya zo da kanshi ya kira ni wai na je mu gaisa kafin su tafi. Na ce ni babu inda zan je, ya bar su kawai. Ba za a yi haka ba, bakin mu ne mu, ba haka aka san mu ba, an san mu Fulani da karamci, ba zai yiwu ba. Nan na miƙe na bar wurin. A jikin motan su na same su, ciki ciki na yi musu sallama suka amsa. Yusuf ya ce, maman yan biyu kenan, idan ki kenan, wato kin gudo mana da 'ya'ya ba tare da sanin mu ba. Shikenan, tunda dai gida ne babu wani abu. Abin da na ji AA ya faɗa kenan ba tare da ya yi magana ba kawai. San dai a ƙarshe shirin ya gagare, ce gida ne amma dai ba gidansu ba. Na ce dole dai kamar yadda za a ce gidan ubansu, nan ma dai gidan uwarsu ce. Yanzu dai kam ko kuka sani, kada ki sa fulanin garin nan su je su yi sauke mana sanduna a kai. Duk inda ka bi sai dai ka ga mutane da sanduna, sai ka ce meye ne, ba za dai in ce komai ba. A haka dai aka gansu kuma aka ce ana so. Dariya Yusuf da yake gefe yana dariyan mummuke yana jin hiran nan namu, ya ce waye ya ce ma yana so? Ni ba ke na biyo ba, na faɗa miki yara na na biyo su na zo na gani. Don haka kar ma ki yi tunanin dan ke na zo, a kamin yara na na gani. Suna wurin yan uwana, tunda dai ni ma uwarsu ce, babu ta yadda za a yi a kamin wannan magana. A haka dai aka ga uwar nasu, duk da dai yan uwanta suna yawo da sanduna. Yanzu dai ga mu a ƙasa kanmu a ƙasa, muna ƙara ba da haƙuri bisa laifin da muka yi. Ai haƙuri a dawo mana cikin ƙanƙanin lokaci. Ki je ki ci gaba da karatunki. Ai babu damuwa, karatun nan da kuka gani dai da shi kuka gani, don haka dole in ci gaba. Yusuf ne ya magana, zai ƙara magana AA tare shi haɗe da cewar ɗaga mai hannu tare da faɗin, haka nake tunani, tunaninka kenan kai ma ko? To ina gani kamar sauƙi ne, sauƙi na nema miki, ashe ke tunaninki daban ne. Sauƙin me ka nema mini? Zama da jahilci ko kuma menene? Ko kuma sauƙi da gadara? Ai wannan ba sauƙi ba ne. To ban yarda da wannan sauƙin da ka nema min ba. A lokacin haka, a lokacin da na fi buƙatan sama wa kaina mafita, in share wa kaina zufa, shine kuma kake ce sauƙi?
Yusuf, mu je, dare na yi, domin an ce akwai nisa tsakanin wannan ƙauyen da birnin Kebbi. Kada dare ya mana a nan. Yaushe kuma dare zai yi mana? Ai dare ya riga ya yi muku tunda almuru ya wuce, sai dai idan kuma na gobe. Duk da dai ya san maganan da na faɗa masa ba mai amsa ba ne. A haka dai bai ƙara ce min komai ba, wani kallo ya mini ya juya suka tafi. Sun yi nisa a tafiyansu, ya ce yarinyar nan ta samu dama da yawa ne yasa take haka, amma zan yi maganin abin. Dariya kawai Yusuf ya inda ya ce babu wani dama, ya mai da kanshi ga sit ɗin da yake zaune ya linshe ido, tunani yake ba kaɗan ba. Lallai fa maganganun da Yusuf ya faɗa mai gaskiya ne, mata suna suka tara, wai yau shine mace ta sa shi ya bar garin shi, ya bar gidan shi, ya bar garin shi, ya bar ma jahan kwata-kwata, ya tafi wani jaha daban kuma a cikin wani ƙauye ya tsallake, ya bar abin da yake yi ya biyo ta. Kuɗi, kyau, ilimi, wayewa da nasaba da komai da duk abin da zai buƙata tana da shi. Dole ta juya shi yadda take so. Sai gashi wannan duk abin nan, kuɗi da kyau da ilimi da wayewa da komai bata kai shi ba, amma gashi abin da yake so yayi din ya gagara. Abu sai wahalar da shi yake. Ashe abin ba haka yake a gare ta ba. Duk abin da ya lissafa nan ta ƙetare su, ta ƙyale su, dukka komai na jin daɗin rayuwa ta yi banza da su. Allah sarki Dida, yana son ta har cikin ran shi, haka zalika mahaifiyar shi tana matuƙar son ta ba kaɗan ba. Allah sarki. Shi kaɗai yake ta tunani, ganin hakan ba zai yiwu ba ne ya ja guntun tsaki har Yusuf ya jiyo ya kalle shi ya ce ya aka yi ne mutumina, ko mu koma ne? Dariya kawai Yusuf ya ƙara yi da shi bayan ya yi magana ya ce tunani nake a raina, ban ma sanya aka yarinyar nan ta samu dama da waje haka a kaina ba, har zuciyata ma ta yi riga ta aminta da ita. Yusuf ya sake dariya a karo na ba adadi ya ce lallai kam Khadija kenan. Ai na gaya maka mata suna suka tara, yanzu dai idan ka bibiyi ko sunanta ma ka san daban ne da sauran matanka. Ka duba ka gani ko su Altine ma kamar za su kama da wuta suke saboda rashinta a gidan nan. Ai mutum mai mutunci da karamci daban yake, idan ya bar guri kowa sai ya ji daban. Na yadda kuwa, ai ko Sadiya da take kula da ita ma, to da bata gidan din na fahimci amfaninta a gidan. To shikenan, yau ɗin nan da Altine take faɗa min ta daina karɓan abinci da shan komai idan dai dama idan yarinyar ta yi fushi in ba Khadijan ba babu wani wanda zai mata. Ban san kun yi hakan ɗin ba, na faɗa ma hakan ɗin ba zai yi daɗi ba, bai yi ba, kai da kanka ka sani. Don cika alkawari ne kawai da ka ɗauka wa iyayenta kafin aure. Bai yi magana ba, ya dafe kanshi tare da tunani kawai ya ci gaba da tunani a ran shi, domin bai taɓa jin irin hakan akan Nafisa ba da ta tafi, bai taɓa ma damuwa ba da tafiyanta, lokaci ɗaya yana son ya dawo ya hakan ɗin kuwa. Na yarda gyara na wurin 'yan Hausa, domin ni kaina ina jin canji a jikina saboda irin shaye-shayen da tsofaffin nan suka yi ta ɗora min da abubuwan da nake amfani da shi wanda suka sa ni na ga an amfaninsa. Ba wani abu ba ne dai, abubuwa ne kawai da suka bani nake amfani da shi wadda su ma suke amfani tun iyaye da kakanni, wadda duk wata mace da ta yi amfani da shi ba wani abu za ta ga amfani. Wancan ta kawo wannan, wannan ta kawo wannan, haka suka yi ta yi, wai na gyaran jiki ne da fata wadda yake ƙara haske da abubuwa daidai a jiki da daidaita abubuwa. Mata kan dai sai dai a hankali. Tun safiya muka kamo hanya muka dukufa saboda ina jin wani irin yanayi a raina babu daɗi. Mun sha tafiya sosai, ƙarfe 5 muka shigo gari inda muka je, ƙarfe 6 muka isa gida. Da murna su Altine suka tarbe ni haɗe da baƙi, aka ba su abinci kamar sun san da zuwan mu. Sai tambayan mutanen gida suke, ina faɗan suna lafiya. A yadda na fahimta a cikin hiranmu da su, ba su gane yaji ne ba, domin shi bai faɗa musu abin da ya faru ba, daban suka ji. Na ji daɗin ɓoye min sirri na da yayi, sai na ji mutuncin shi ya ƙaru a zuciyana, ko babu komai ya rufa mana wannan asirin wadda dama ina tunanin da wani ido zan kalle su. Kafin wani lokaci Laraba ta gyara min ɗakina da komai nawa, inda su Altina sun yi komai ina nan an gama. Suna nan a falo ana hira, yayi murna yayi mana sannu da zuwa haɗi da tambayan mu mutanen gida suka ce suna gaida shi. Ya shiga da ya shiga wurina, ina waya da Maryam sai dariya nake ni kaɗai a ɗakin. Ƙamshin turare ne ya ziyarci hancina na turaren shi, na ɗago na kalle shi tare da faɗin Maryam sai an jima. Na kashe waya, ido ya kura min na wani lokaci cikin dakiya na ce wannan kallon fa sai ka ce menene, na san ai baki da kunya ko baki haka ba.
Duk iya gudun naki ba gashi yanzu kin dawo ba. Na ce an dawo da ni dai, in dai dan ta ni ce na tafi kenan, har abada ba zan dawo wannan gidan ba, gidan da ba a san darajar mace ba. Maimakon na ga ran shi ya ɓaci, sai na ga yayi murmushi ya ce, goya ke kike so na dinga yi a gidan nan a bayana kenan? Ina yawo da ke ina faɗa ga matar so, ga matar so, ko kuma menene? Ka taɓa ganin wanda yake goya matar shi a baya yana nuna wa duniya ne don yana son ta? Sai dai kawai ya nuna wa duniya kulawa da matan shi a fili. Kai ya gyaɗa mini tare da faɗin, wannan kuma wannan bakin naki mai fassaran wadda bai samu farsa da kyau ba, to bai fassara da kyau ba. Bayan fitan shi hayaniyansu ne ya tada ni, inda na ɗauka da kunya, na duka da kunya inda muka gama komai. Khadija, ashe kun dawo? Yanzu yake faɗa min dawowanku. Na ce eh mama, mun dawo ɗazu. Ta ce daga yau na hane ki da barin gidan mijinki, idan wani abu ne ma ya faru ki kira ni zan zo, ko kuma ki zo wurina. Na yi mamaki da kika yi hakan da iliminki da hankalinki Khadija, kenan baki ɗauken a matsayin uwa ba har yanzu? Ba za ki iya faɗa min damuwanki ba sai kin tafi kin kwashi kafa zuwa wani wuri? Mama, ba haka ba ne. Ta tare ni da faɗin, kada ki kuskura ki yi wannan gangancin karo na gaba barin gida, ko yara ma ba su haka yanzu. Na faɗa miki kar ki ƙara. Na gode mama, ki haƙuri, ya wuce, ki kiyaye gaba. Muka yi sallama, na kashe waya tare da cewar zan yi hakan mama, ai abin kunya ne a gare ni idan har zan kai ƙorafin nan wani wuri daban. Washe gari Maryam ta zo tun da safiya, ganin yan uwana ne a wurin ya sa mun daɗe muna hira kafin mu koma da ita ɗaki. Inda muka shiga ta ce min yar iska kawai, kin sa mijin nan naku ya ƙaramin hauka, duk ɓoye-ɓoyen da yake yi akan mutane kar su gane, kana ganin shi ka san baya jin daɗi. Gadona na faɗa na ce ke dai da gulmar ke miki yawa, wallahi duk kin bi kin rushe min plan ɗina, na so sai ya wahala fiye da tunani kafin ya gane inda nake. Ta ce sai ya kwanta a asibiti kenan ko? Inda hankalin shi ya tashi ya tayar wa mutane hankali, abin ba haka ba. Maryam, kin san na yarda da shi kenan fa, zai min sharri ya hana ni karatu na. Na zauna na yi nazari, na fahimci saboda ya hana Nafisa fita yawo ne yasa ni ma ya kafa wannan dokan. To shi ma dai ina zai haɗa ki da wannan jahilan zaman gida ba ilimi sai tarin jahilci. Ai karatun mace ba wai don aiki kaɗai mace za ta yi karatu ba, yana taimakawa ga rayuwar 'ya'yanta da namijinta da na al'amura baki ɗaya. Karatun 'ya mace yana da muhimmanci ba kaɗan ba, ba wai ta yi ta gallafiri ba. Na ce ki bar shi kawai, shi ba zai gane hakan ba ne, ganin dan ya tara kuɗi ne zai iya yin komai, shi yasa kawai bai san zuciya na bai mutu ba akan hakan ɗin. Maryam, har ga Allah ban so dawowa gidan nan ba, don komai ya fice min a raina, gara kawai na bar shi da buzu wannan ta gama da shi. Na gyaɗa kaina na ce ban ɗauki alhakin hakan ɗin ba. Duk yadda abubuwa suka zo, rayuwa dai ta zo ne kawai, ta riga ta ginu a gidan nan, babu yadda zan yi. Amma Maryam, a ce mace ba ta da sani, ga namiji kuwa babu jin daɗi idan miji yana da buƙatan ka. Maryam, bai fa san damuwar mutum ba, ko da ka faɗa mishi yana ganin wai kuɗi su ne maganin kowane matsala a wurin mutum. Ba fa kuɗi ba ne, yana da kuɗin da bai san adadin su ba, na ji. To amma ba kowane damuwa ne suke magani kuɗi ke yi ba. Kin sani fa Maryam, ni fa ba kuɗi ne damuwa na ba, ina buƙatar a kula ne. Amma a rayuwar shi, shi san bai san kulawa ko ya lallashi mace ba a rayuwa ba. Duk abin da muke yi gashi nan yadda zai zo. Haba Maryam, duk abin da nake a banza. A yanzu ne na fahimci rayuwa haka ya saba da sauran matan nashi, bai damu da su ba, sai dai kawai su ma ba su damu da shi ba, wanda hakan yasa ya zamo haka, ba su da lokacin shi. Idan zai ba su kuɗi dukansu ba su da damuwan komai. Akwai mata da rayuwarsu haka yake, su dai kawai babu ruwansu, in dai namiji zai ba su kuɗi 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 shikenan, babu ruwansu da wani jin daɗin rayuwa. Kuɗi, na san akwai kuɗi, yanzu haka ina da kuɗi wadda ni karan kaina kuɗin da ke account ɗina ba zan ce miki ga yadda yake ba. To a gaskiya babu kulawa yadda ya kamata. Na nuna mishi ni fa ina da kuɗi, ba su ne matsalata ba. A ranar da namiji zai ware ya baka kulawanka cikin uzuri da dare ko rana shine kawai abin da zai fi ya keɓe a kuma uzurci mutum yadda ya kamata. Ikon Allah, ni Khadija ban san yaushe kika zamo haka ba. Ga kuɗin bai dame ki ba, ban ga laifinki ba. To haka ne, tunda ba auren kuɗi kika yi ba. Yanzu dai dole dai a canza kawai, tunda dai ya riga ya san haka abin suke.
Don haka za a je har Kaduna a san yadda za a yi. Da kunne na na ji Fati tana gulma na, wai ni kamar wata fitsararriya ba na jin kunyan zama da miji, ko yaushe ina maƙale da shi. Maryam ta ce, ke wani amsa kika bata? Na ce ni ban ce mata komai ba tunda na fahimci bata san ciwon kanta ba. Na so mu zauna mu fahimci juna da ita, hakan bai yiwu ba a tsakanin mu tunda ita bata yadda da kowa ba. Mun daɗe muna hiran matsaloli na da Maryam, inda ta bani shawarwari. Ban faɗa mata komai ba ga irin abin da na fahimta a zuwan mu garin ɗin. Bayan tafiyar mu ne inda na fito wurin baƙin da la'asar ne na fito na je kicin, Laraba ta biyo ni. Nan muka ci gaba da aiki muna hira, tana bani labari ai ba zaman lafiya tun da na tafi tsakanin shi da Nafisa, kullum jidali akan yara da kuma zancen fita. Hakan ya sa tsatsauran mataki. A ƙarshe ma ashe a kanta ranar da ba kenan da kanta take faɗin wai ke ce kika yi mata asiri don kada ta zauna lafiya da mijinta. Na ce lallai kam dai tunda ba ta da aiki sai na asiri shine kawai. Haka dai abubuwa ke mun ga abubuwa a gidan nan ba kaɗan ba fa in gaya miki. Ban yi mamakin samun ɓangaren nan kamar koyaushe. A ƙarshe dai kawai da na ga yadda abin yake na wuce ɓangare na, sai da na gyara ko ina na kunna ƙamshi, don haka na ji daɗin komai inda na rufe ƙofa na. Ashe ban sani ba yanzu ni kaɗai ce ke da ki ɗin ɗakin a hannuna. Sai da na fito na ji Nafisa na faɗin tana ta aiko wai na bata ki ɗin, ya karɓi nata ya bar nawa. Ai wannan ba zai yiwu ba, tunda ya karɓi nata ya karɓi nawa. Kamar zan wuce wata zuciyar ta ce na daina ƙyale ta. Na juyo na ce ba komai yake nufi ba illa dai yarda. Ban taɓa ɗauka mishi komai a ɗakin shi ba, hakan ya sa kawai ya yarda da ni. Ke kuma gashi ga baki ɗaya kin kasa komai, ya karɓi kinshi. Kin san mutum shi yake saya wa kanshi mutunci da daraja. Idan bai sa ido ga abin wani ba to lallai kam ba zai samu matsala ba. To gashi ke kuwa kin kasance mai halin ɓera. Tashin hankali nan kuwa ina wuta ta saka ni. Nan ta hau jidali da zage-zage, dama ta saba irin na 'yan tasha. Ta ci gaba da zagi da baƙar magana mai muni. Na ce kai kai kai, ban san baki da hankali ba, ai dama baki da maraba da 'yan tasha. Ki ci gaba. Mace babu sanin Allah, ba sanin addini, ba ilimi, ba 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 ba, sai jahilci da baƙin kishi. Sai koma kanki. Kin san Allah zai fi miki kyau, ko saboda tarbiyyar yaranki ki koma makaranta. Mijin zobuwa kenan, mu je zuwa. Bayan na gama duk abin da zan yi, na tanadi abin da zan yi amfani da shi har zuwa abincin shi ma na je na jera mishi a saman dining table na ɓangaren shi, inda na dawo wurin ƴan uwana wato baƙi na, na samu suna ta hira da su Altine kamar sun san juna. Na zauna a wurin su kafin lokacin sallah ya ban daɗe da zama ba lokaci na je na yi alwala na zo na yi sallah. Bayan na yi dar da sallan isha'i na yi addu'o'i na da na saba, na sa doguwar riga na gyara komai da ke su ne kayan sawa na, ba don zuwa na Kebbi ne da na fara ƙoƙarin saka atamfa ba kullum a kwanaki 11 da na yi a can. Laraba ta kamin Al'amin wai yana rikici, na karɓe shi muka zauna a falo, ina ƙoƙarin bashi nono kenan. Baba ke faɗin kai yaron nan ya yi wayo gabaki ɗaya, yanzu ya riga tun da ya kwana biyu ba tare da mu ba yanzu ya san uwar shi. Dariya kawai na yi, na ɗago kaina ina ta dariya a yadda Altine ta tsira mini ido ne ya sa na bar dariyan da nake na kalle ta. Ta ce wannan tafiyan naki tamkar an canza mana ke baki ɗayanki. Haka ake so dama idan mutum ya je gida wurin iyayen shi a ga canji a tare da shi, ba wai zuwa gida irin na buzuwa ba. Dariya zancen ta ya bani, na ce kai anti ke dai ba dama. Ba mu daɗe da zama a wurin ba muna magana kuwa ya shigo ɓangaren namu gaida baƙi haɗi da tambayan su ko da wani matsala. Bayan sun gaisa ne juya fita. Nan muka ci gaba da hira, ba mu jima da wani hira ba kiransa ya shigo wayana har uku. A na huɗu ne na ɗaga wayan da sallama, ki zo ki bani abinci. Kafin na samu damar wani magana ya kashe waya, ban samu na yi masa ƙorafi ba. Sai dai kuwa na ɗauki lokaci a wurin. Bayan na gama ne na je bedroom nawa na shirya, na feshe gaɓoɓin jikina da turaruka da kyau, na fito na je na samu yana waya. Na juya zan wuce bayan na ɗan tsaya bai gama waya ba. Na juya zan tafi na ji muryar shi yana faɗin ina kuma zaki je bayan na ce ki zo ki bani abinci? Na ce ba ga abincin tun da zuwa dining table naka ba. Na yi magana cikin wani irin yanayi ce ban ga abincin ba ne, ki zo ki zuba mini a na ce.
Ban ce komai ba, ya tashi ya shige ɗakin shi, ya fito daga ɗakin ɗin. Ya abincin har yanzu ne kai? Na ci gaba da zuba mai, na haɗa masa da duk abubuwan da ya kamata. Na tattara sauran kayan gefe guda ɗaya, na ɗauko zoɓon da ke wurin wanda na haɗa mishi, zan zuba mishi kawai. Na ɗan zuba masa daidai, na tura masa gaban shi. Ya kalli jog ɗin tare da faɗin, "Wannan me a cikin shi?" Zan ba shi amsa kawai Nafisa ta faɗo gurin kamar an jefo ta ɗakin, ta ce, "Samad, gurin ku na zo dama da kai da wannan yarinya. Dan ke baki isa ki sallama a wuri ba kenan, zaki zo wa mutane wuri kamar wata mahaukaciya, ko kuma me hakan da kike yi?" Ta ce, "Ba a koya mini hakan ba, don haka kuma ba shi ya kawo ni wurin ku yanzu ba." To a huta lafiya. Sai mu haɗu a na gaba domin jin da me Nafisa ta zo. Ashe dai da saura, ba ta yi hankali ba a tafiyan ma. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu kawai.